سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقطاب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زما na rimahu 104 kenan insha Allah. Muna farki bainal nabi wal wali bimana nurihim aw nurihima aw farqu bainan nabi wal wali min nuzulil malaki wa adamihi. Ya annabi mun sani cewa mala'ika yana zuwa masa, wali ma mala'ika yana zuwa masa. In ya zo masa to zai zo ne a matsayin wahayi ko kuma a'a shi umarninsa ba wahayi ba ne. Na ɓangaren annabi shine wahayi, wato shine shari'a. Wannan shine rikicin da aka warware. Ya ce shine a cikin Futuhatul Makkiya babi na 364 ya ce an yi wa Imam al-Ghazali galadi saboda Ibn al-Arabi, Muhammad al-Ghazali ya riga shi zuwa. Sai ce an yi masa galadi daga cikin mutanen, an yi galadi wa Abu Hamid al-Ghazali. Sai ce to ai manzala yanzu alaihi malaku, mala'iku suna zuwa wajen annabi, walwaliyu lahamu, shi kuma wali ana masa ilhami ne, wala yunzal alaihi malakun, mala'ika ba ya sauka a kai, ba ya sauka a wajensa. Ya ce to bambancin abun annal farka fi ma yanzu bil malaku, farki cikin abin da mala'ika yake sauka, sun ce iza nazala alaihi malaku faqad ya'muru bittibai. Idan waliyi mala'ika ya zo to kaman ana horon shi kenan a bi shi. Wa qad yahburu bi sihhatin hadisi da'afahu ulama. To ya kawo hadisi ne wanda malamai suka rafa shi. Abinda Hatimi ya ce alfarko, in ka gane alimta anna mastaswabuhul Hatimi, abin da Hatimi ya istishabinsa Ya ce ga yadda yake, idan wali mala'ika ya zo masa, to babu maganan cewa dole a bi shi, babu. Amma annabi dole ne a bi shi. Shi annabi yana iya gaya muku abubuwa daban-daban. Eh, yana iya gaya muku ya ce ni rasulullahi ilaikum, amma babu wani wali da zai zo ce muku inni waliyullahi ilaikum, an turo ni ne a wajenku, babu. To wanda aka ba shi izinin faɗa zai shi dole ne a bi shi, amma shi wannan ba dole ba ne a bi shi. Amma fahimtar haka shine malami ke cewa wai za kana al-maftuhu alaihi ala hadhihi martabati, idan maftuhi ne a kansa ka yawa a nan yake cewa to in hakan ya faru, li'anna hasil anna al-waliya la yanzilu alaihi al-malaku bi amrin wa nahyi, mala'ika baya zuwa wajen wali da horo kayi ko kar kayi a matsayin shari'a. Wala yalzamu minhu an yakuna za shari'atin, in kuma an yi hakan an hore shi yayin kayi kaza ka bar kaza, to wannan ba shari'a ba ne. Kamar yadda ya zo cikin kissan sayyidatuna Maryamu alaiha salatu wassalam, wa idh qalat al malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i maraki. An ce ta zamo annabiya kenan, to amma Allah ya mata wahayi da haka. To idan mala'ika ya zo ya maka wahayi da haka, an faɗa maka, an tabbatar da kai akan kujera ne don ka ƙara na, ba wai an gaya ma ne don ka zamo annabi ba. Final malak nazala alaihi bi amrin wa laysat nabiyatun. Allah ya turo mata mala'ika amma ba annabiya ba ce. To da wannan dalilin ne ashe ana turo wa mutum mala'ika kuma a umarce shi da yin abu ko a hana shi da yin wasu abubuwa, amma shi ba zai gaya maka cewa shi annabi ba ne. Wai za kana maftu alaihi ala hadhihi martabati, idan mutum yana kan wannan martaban, fala yustab'adu an yakunu ma'ahu ahla dariqati, to ba za fala yustab'adu, ba zai kasance an yakunu ma'ahu ahla dariqatihi daga cikin malaman ɗariƙansa ya hana su min ziyaratul awliya'i ba, bi izin min Allah ta'ala, da izinin Allah, wa min rasuli, da izinin manzonsa, bi wasitatil malaki, da wasiɗan mala'ika, min mala'ikata, daga cikin mala'iku. Ba za a ce in an umarce shi da wannan, shi an shekar ya ziyarci wani misali, an hana shi, to ba za a ce ɗariƙarsa ta shiga cikin wannan ba, ba za a faɗa haka ba, saboda horon hanin in ma akwai shi to nashi ne, saboda amru da nahyun da ake samar ya sha bamban da sauran al'ummai. Amma shi kuma idan akwai abin da ake gani za a halakar da mutum ko mutum zai zamo ya shiga garari, to za a iya dakatar da shi, kar waliyin zai iya hana wane karkaje wajen wane, saboda A da iya dakatar da kai saboda baka ƙunshi kayan aiki ma balaga shudda al-insan. Muridi bai samu yadda yake nufi ba, in ya kada ya buga ya ce ko ina zai yi zai faɗi. Eh, amma za a iya tsare yaro saboda kada ya shiga gurin da zai cutar da shi a lokacin kuma bai san abin ma akwai cutarwa ba, za a iya kare shi. Wa qala Sha'rani fi awwal dabaqati in summa innal abda shibawa idza dakhala fi tariqil qaumi, yadda abin yake kenan idan ya shiga cikin ɗariƙan ƙaum, shine mutanen sufaye, shine ƙaum. Wata bahara fihi, ya zamo bahari cikin usulu, ya zamo bahari cikin dukkan iliman na ɗariƙa. A lahu hunaka, daga nan Allah zai bashi wata lil istinbadi, za a bashi ƙarfi na istinbadi. Istinbadi nan watul istinbadi naziril ahkami zahirati, amma kini kishiyan istinbadin malaman zahirai. Eh, za a ba shi ƙarfin istinbadi amma ba irin na malaman zahiri ba. Kaga gaskiya ne. Kaman ga wani istinbadi da Shehu Tijjani, Shehu ga wani abin da Shehu Atiku yi istinbadi wanda ya amsa shi, wanda ba kowa ya amsa shi ba a cikin ɗariƙan Tijjaniya, domin yana daga cikin rijalu na istinbadi a cikin ɗariƙan Tijjaniya. A Najeriya dai Shehu Malam Salga shi ya fara rubutu akan abin da ya shafi ɗariƙan Tijjaniya. Shehu Malam Yahuza bin Sa'adi shi ma ya yi, Shehu Atiku ya yi, sannan sai Sharif Ibrahim Sala wanda suka yi. To shi Shehu Atiku ai akwai duk ɗan ɗariƙa in yana shan taba bai halatta a bashi wuridin ɗariƙan Tijjaniya ba. Na? Sai ya daina. To istinbadin sai shi kuma ce a ba haka ya ake nufi ba. Amma fatawan Shehu Tijjani kenan. E, duk ɗan ɗariƙa ba a bashi wuridin ɗariƙan Tijjaniya sai ya tuba ya daina. Shehu Atiku kuma ya ce a ba haka ba ne. Ɗan ɗariƙan mutumin da ya zo karɓan ɗariƙan Tijjaniya za a ba shi ɗariƙan Tijjaniya ma dama yana shan taba, amma in ya yarda sabon Allah yake, kaji bambanci. In ya yarda sabon Allah yake, amma in bai yi da sabon Allah ba ne, kar a bashi. Saboda ai shan taba a nan an kai zamanin da ake magana zamanin baya na cewa shan ta banza barin ta banza, haka ake magana a kanta. To shi kuma Shehu Tijjani ya san akwai ilalu, shi laifi ka san kana yi ka shiga min jumlatul usati, kana daga cikin masu sabo.
To, ɗariƙan Tijjaniya kuma an gina ta ne don saɓonka a kuɓutar da kai da ka san kana saɓo. To shi kuma kana saɓo baka yarda kana saɓo ba, shi fitar da mutum daga musulunci ma yake. Wa alam annal insana la yakfuru bil ma'asiyati, ji Sayyidina Aliyu. Ka san mutum baya kafirta saboda sabo, walakin yukaffiru bi ta'affufiha, ɗaukan ta ba komai ba zai zama kafiri. To kaga watul istinbadi ne. Nazirul ahkam shar'i. Akwai naziru ahkam zahiri.
Yadda malaman shari'a suke yi na
Aha, da haka suke. To, wannan shi ne. Wancan karon abin da ya sa a kan wannan tunani ne na ce, na ce zan fitar da irinsa, to zai ba da karatun dole zai tafi a gurguje kuma ba za a fahimci yanayin abin ba. To kaga in an kawo muka misali ɗaya, kaga za ka iya ganewa. Ala haddis sawa'i, kuma duk hukuncin haddis sawa'i ɗaya ne a ciki. Faistan bidu fi dariƙi wajibat, za a istinbadi a cikin ɗariƙa, za a cire wajibi, za a cire mandubi, za a cire haramu, za a cire makaruhi, za a cire hilaful aula. Saboda mizanin nan ɗin yadda yake cikin usulu, to haka a nan ma a usulun ɗariƙa akwai shi shi ma. A usulun ɗariƙa shi ma akwai shi, amma ba kowa ne kuma za ta tambaye shi ya faɗa ba, saboda ba kowa ne aka ba shi wannan ƙarfin ba.
Duk abin da musulunci ya zo da shi kenan.
Haka ne, haka ne, ai natin minatin ne, ba wani abin da ya canza.
Shi ma ɗariƙa haka.
Kaga yanzu misali, Imamu Sharani a hukuncin watul istinbadinsa nazirin ahkamin zahiri wanda ya bayyana, ya cire ɗigon ba, a ɗigon ba ya fitar da duk wata mazhaba. Ya ce in ba za ka iya a cikin ɗigon ba, ba ɗin bismillahi, in ba za ka iya cire dukkan mazahibu, duk mazhabobin da shari'a a hakan zahiri, ya ce ba za ka iya cirewa ɗigon ba ba, to kai mace ne. Ya ce akwai littafin da yi a kan ɗigon ba, littafin ya kai Dimashq, Suriya, malamin da ake jin shi ne malami ya tura masa, ya rasa ta inda ya fito da hukuncin. Ya tura gari gari, ya kawo, ya ce to a cikin ɗigon bani na bismillahi Rahman rahim ya ce. Kaga a cikin wannan hukuncin Sayyidi Mustapha al-Bakri a cikin ɗigon ba ya yi majalisi 2,200 da wani abu. A cikin ɗigon mai Allah yake nufi da ba, eh, ba majalisi 2,200 da wani abu.
Amma aka ce shi jahilai ne wannan saboda rashin sani.
To ai jahilcin saboda rashi. To Shehu Hassan Dim ya zo Kano, ya yi wata ɗaya a Kano. Da ya wata ɗaya a Kano, ya yi majalisi na wata ɗaya, duk karatun da ya yi jiya ba shi yau ya yi ba, na yau ba shi ya yi gobe ba, sai da ya yi wata. Malaman Kano kuma suna nan, duk suna nan. Sai aka tura Shehu Mudi Salga ya tara kaset ɗin ya kai ƙara, saboda an shiga wani guri wanda ake ganin malaman Kano sai da aka mai da su almajirai. Shehu Malam Mudi Salga shi ya kai ya tafi da saƙon wajen Saidi Aliyu Sise. Ce ga abin da ya yi gashi gashi. Sai ya ce a samar ƙasar ɗin, aka sa ɗaya bayan ɗaya, sai da ya ji kaf, sai ce duk ya faɗa a gaban Shehu Ibrahim.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kano. A Kano kuma aka majalisin. To shine yake faɗa cikin usulul ɗariƙati, usulul wa ɗariƙati Tijjaniya, usulul ilimi wa ɗariƙati Tijjaniya. Ka san wannan majalisi ɗaya ne aka mai da shi littafi. A Kaduna aka yi shi. Majalisi ɗaya ne aka mai da shi littafi. Yadda ya dinga ɓuɓɓugo da ulumu. Majalisi ɗaya zama ɗaya ne, amma littafi ne. A yanzu da muka zo za mu karanta sai da muka yi kwana 10 a kan majalisin guda ɗaya.
Akan majalisa.
To, wannan shi ne abin da ake magana. Idan sun zo za su yi magana, to ƙarfin istinbaɗin yana ƙaruwa, zai zama kishiyan a hukuncin zahiri. An gane? A wannan usulul ilmi wa ɗariƙatu Tijjaniya yake cewa, ka san idan ana magana akan rawi ɓangaren tadlisi ko rashin tadlisi, ɓangaren sahihi, ko a ce Imam Ahmad da shi da abokinsa cikin neman ilimi, za ka ga ya ce wane ya ra'afa wani, shi kuma Ahmadu bin Hanbali zai wanda yake ganinsa cewa yana da rafu, shi kuma sai ce masa a hadisinsa yana da kyau. Ana samun haka. To ya kawo mizani kaɗan guda ɗaya a cikin usul ilimin ɗariƙar Tijjaniya.
Yanzu littafi ana sanin.
Sai dai photostat. Amma a nan Najeriya aka buga shi. Ka san akwai wasu mayun rubutu, ana majalisi su kuma suna rubuta. Eh, akwai sai ce idan ka zo kai tsayi, shi na farko dukuna ana cire son zuciya, ba ma a kusantan, ana kawar da wani abin da yake haramun ne. Wannan wani abu da ka san na sabo, wannan ba ta shi yake ba, Allah ake dubawa kawai. Daga nan ne ake samun abu. To idan aka zo, idan magana ta zo, La min alqur'ani wa la min sunnati, ba a same ta a qur'ani ba, ba a same ta a sunna ba, to sai a kalli magana. Na kalli magana, ya ce in ka ga duhu to haramun ne. Eh, in ya ce in ka ga haske to halal ne. Tafakkuri ne a zuciyanka. Eh, sannan in ka ga ƙura-ƙura, gubar, ya ce to akwai magana a kai, makaruhi ne. Amma in ka haka ya kawo misali, amma ba kowane mutum ne zai yi wannan tunanin ya riski abin da ake nufi ba. Eh, kai da ka kawo abin gabanka. Yanzu misali, kamar irin wani lokaci haka wannan abin yana zuwa mutum. Ni idan aka zo aka ce mun yaro ya ɓace, yaro ya ɓace, misali, yaro ya ɓace, kana faɗa mun ɗin, na natsu a wannan lokacin ina sanin yaron yana nan ko baya nan, Allah yana sanar da ni.
Allah.
Ba zan ce Bismillahir rahmanir rahim ba, ba zan ce komai ba, amma zan sani. Idan kana magana a lokacin Allah yake sanar da ni, ni ba wani ba, kuma ba addu'a na yi Allah ya min hakan ba. Haka dai Allah yake ya mun wannan sama da shekara 30. In yana cikin wani abu zan ji, a jikina zan ji, kai kana bayaninka ne ni ina jinka. Amma ma dama ina nutse, haka abin yake. To wannan ba roƙo na yi Allah ya mun haka ba, a'a, amma dai Allah ya mun hakan. Nan gaba haka ne, dukka biyu, ai abu ɗaya ne. Eh, to duk wannan zaka ji a jikinka zaka ji.
Ba an ce Imam Shafi'i ma yana da
Ai kowa da yanayin yadda Allah ya shi. Na san wani abu game da shehina Shehu Ibrahim Musaddid. Idan ka zo, idan zan ce maka mu yi magana da kai, ka je wajen shehi ka gaya masa kana cikin bala'i kaza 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 kaza. Ka je, ba na gurin. In kun yi magana da shi ka faɗa mun iya abin da kawai ya yi magana da kai, ka kalle shi kawai ka gaya mun. Zan yi maka fasara in ce maka ga abin da yake nufi. Iya yanda kar ka ƙara mun komai, ka faɗa mun iya magananku da shi, zan san me yake nufi. Idan kuka yi magana ce ga halin da kake ciki, ka buge mutum ne ko wani abu ya faru ko kaza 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 kaza. Kana maganan in shehi ya shiru shiru ɗin nan, in ya ce maka ba komai, to ko polis aka baza suna neman ka, wallahi tallahi ba wanda zai kama ka. Amma in ya ce abin sai an ya ce a yawaita addu'a, to an shiga tashin hankali. Eh, akwai bala'i a ciki. Amma ko mutum ka kashe, in ya ce, amma ba kana maganan yana magana ba, in ya shiru tukuna ce, ai abin ma ba komai, to wallahi ba komai. Amma in aka yi magana ya ce a yawaita addu'a, to ana cikin bala'i. To irin wannan. To wannan gwargwadon mutum, gwargwadon ka, gwargwadon tsoron Allah ka, gwargwadon yadda Allah kuma ke ƙarfafan ka akan abu. Shi ne ake nufi. Ma yaf'aluhu mujtahiduna, abin da mujtahidai suke aikatawa, walaysa ijabul mujtahidi, ba ijabi ba ne na mujtahidi bi ijtihadi, da ijtihadinsa shay'an, wani abu, lam tusrah shari'atu, wanda shari'a bata bayyana ba, bi wujubi, da wajibcinsa, ya zamo aula min ijabil, ya aula shine mafi inganta min ijabil wali lillahi, da ijabi na wali ga Allah ta'ala wajen hukunci cikin ɗariƙa, lam tusro shari'atu bi wujubi, wanda shari'a bata bayyana shi ba, bi wujubi, da wajibcinsa, kama saraha bi dhalika al-imam al-yafi wa ghairihi, da waninsa. Wato abin da za ka yi a ɓangaren da yawa, akwai abubuwan da ga shabun haka ne, amma kai kanka kuwa na istinbadinka baka kai ba. To kar ka ce dole tunda kai ka tire a waje kaza, to wani kuma ƙarfinsa yana gaba da naka, tsoron Allahnsa yana gaba da naka, saboda haka abin da zai sani yana gaba da naka. Duk dan matsayinka malamin ijtihadi ne, to kar ka ce wani waliyi kuma ba zai iya tsallaka wannan gurin, abin da kai ka kasa fito da shi, shi ya fito da abin ba. Ba haka ba ne. Eh, sai ka kasa, ka tire iyakanka waje kaza ne, shi kuma sai ya tsalaye, sai ce maka akwai kaza a ciki. Eh, wannan shine gaskiyar lamari. Wal idahu zalika, bayyana wannan, annahum kulluhum udulun, dukkan su adalai ne. Fi sharhi, a cikin sharhi na ihtarahumullahu ta'ala lidini, Allah ne ya zaɓe su saboda addininsa. Kai ka zo, to ko masu shuruhu ko masu tafsirin alƙur'ani, ai ka gani yanzu masu tafsiri, ayin ka lura wasu sun fassaranta shi ne akan ibada. Misali, akwai wasu masu tafsiri, in ka ji yadda suka fassaranta nasu ƙur'anin da yadda suka fahimci alƙur'ani, in ka ce ƙarya ne sai ka shiga tashin hankali. Misali, na riski mai hal'ataka hadisul gashiya, hal ataka hadisul gashiya, sai fasaranta shi da aure. Ataka hadisul gashiya wujuhun yawmazin khashi'a, zaka ga wasu fusako sun zo ranar tashin kiyama khashi'atun, ko absaruha khashi'a, wujuhun yawmazin na'ima, zaka ga fusako sun zo na'imatun, masu farin ciki, shine na'ima. Wujuhun yawmazin na'ima absana lisaiha radiya, saboda an yarda da aikinsu wajen neman aure da shi suka fasarta. Ka ga mata kana santa, to khashi'atun, ka zo lisaiha radiya, ɗauko min halata hadisul gashiya wujuhun yawmizin amilatun nasiba, amilatun nasiba. Ya karatun yake ne? Jamin halata ɗin. A'a, ba jan tsoro ba, mutum ɗaya ya ja mun.
أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة.
Amilatun nasiba, saboda aikinka da aka yi da amilatun nasiba, aikin ne.
Nasiba ya dace da abin da ake so.
عين عين عين.
Halata hadis lugashi a wujuhu maizin hashi'atun tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari illa ismin wa la yughni min ju wujuhu yawma izin na'ima. Wujuhu yawma izin na'ima, akwai fusaku wanda su zo ranan da aka zo buruzi ne. Wujuhu yawma izin na'ima amilatun nasiba lisayuha radiya, saboda aikinta an yadda da ita. Ko lisayuha radiya fi jannatin aliya, yana cikin aljanna. Aljanna shine gidan aure, shine lisayuha radiya fi jannatin aliya la tasma'u fiha lagiya, ba a jin wani magana banza. Fiha ainin jariya, idanuwa ne ke tsara a wuri idan aka yi ai wannan siffan sun siffanta shi da matan aljanna ne. Amilatun nasiba ko lisaihuwa radiya fi jannatin aliya. Sakaga lisaihuwa radiya, an yarda da aikin da kai ka neme ta, an yadda an baka. Lisaihuwa radiya fi jannatin aliya. To abin da ya rage aure. La tusmu fiha lagiya, ba za ka ji suka yana shiga tsakani ba. Wannan yana kore in wancan aka yi mar zai, in aka kawo wa amaryan ƙara aka soki mijin ba ta so, in aka soki matar shi ma ba so. La tusmu fiha lagiya fiha ainun jariya. Ranar ɗaurin aure za ka ga suna hawaye. Shi ne fiha ainin jariya. Fiha sururun marfu'a, gado marfu'a, wa kawabun mawdu'a, da filo guda biyu ne ake kwanciya, amma kusan guda shida ake sa ko takwas. A kawabun mawdu'a wana marikun masfufa, shimfiɗan ƙasa. Wana marikun masfufa wa zarabin mabsusa. Har kofin da ake shan ruwa duk sai da aka siffanta aure da shi da matan aljanna da matan duniya. A duniyan nan, ashe duniyan nan ita ce lahira, wasu da shi suka siffanta. Ko baka isa ka ce ƙarya ba ne, saboda har kofin da ake sha, wani mariku masfufa wa kawo mawdu'a wani marikun kofunan gashi nan, amma na ado ne, ba na shan shayi ba ne, amma an sa maka. Duk kuma ƙur'ani ne ya faɗa. To in aka ɗauki shi sai ka ga yayi daidai da irin auren Hausawa masu gado masu gadon rumfa. Duk to za ka iya cewa ƙarya ne, kuma siffa ce ta aljanna, kuma Allah ne ya faɗa. To ya Allah ya faɗi siffan auren ƙabilan yana cikin Alƙur'ani. To in baka sani ba, in wani ya sani ya zo ya ce zai yi magana da haka, ya kace ƙarya ne? Kai iya iliminka alata ka hadisul gashiya fasaran larabci za kamar, amma baka san shi a irin ƙasanmu. To akwai irin wannan, Allah ya kiyaye. Dukkansu adulai ne. Faman da ƙaƙan nazara, duk wanda ya tsananta bincike, alima zai sani annahu la ya khariju li shay'in, ba la ya khariju shay'in, ba wani abin da ya fita Min ulumin lahi, daga ilimin Allah. Duk ilimin na Allah ne, ba wani abu da ya fita daga nan. An shari'atin, kuma babu abin da ya fita daga shari'a, duk shari'a ne. Sai dai dole ne sai ka yi aka sa in ya fito a wajen ka sai an bi shi, a kai ka tsaya da shi ka san shi. Amma wanda suke na zawahiru a ba su da hukuncinsu. Akwai abubuwa da yawa, da yawa idan walaysa kullu ma'lumin yuqalu, ba duk abin da aka sani ba ne yake faɗa. Walaysa kullu majhulun yunkaru, ba duk abin da aka jahilta ba ne ake inkarinsa, shine gaskiya. Amma akwai abu guda ɗaya ne wallahi in aka gan shi kowa ya san gaskiya ne, amma ba yadda za a yi magana kan ba zai yi ba. Kuma an san gaskiya ne, amma ba zai yi ba. In kuma aka yi to nan faɗa ne.
Aka shi ba.
Shi ne zaman ka lafiya, shi ne zaman lafiya. Yanzu misali akwai abubuwa, matar wanka da ya sake ta ka aure ta.
To,
Ba halal ba ne? Eh?
Amma da rai, a kan kana da rai da kuma.
Ya Da ransa.
To,
Ba halal ba ne? Ko matan ƙaninka da ransa ya sake ta ka aure ta, ba halal ba ne? Halal ne. Akwai zaman lafiya?
Ba za a samu.
To haka abubuwan suke. Akwai abubuwa da yawa wanda shiru ake kawai, shine kawai zaman lafiya. Ko yaya aka bununa wa wani, to in aka shiga, to an shiga cikin bala'i kuma. Domin kwata-kwata bayan da za ya zauna lafiya. Bayan da za ya zauna lafiya. Shin shari'a ka nema aure, ɗanka ya nema, duk ku nemi mutum ɗaya. Uba yana nema, ɗa yana nema, ba halal ba ne?
Babbar magana.
Ah, ai, akwai wanda Allah ya haramta ma? Sai ya aura shi ne zama haramun. Amma a nema ba haramun ba ne. Kana nema ka ce kai ne uban, amma ɗan bayi da hankali, kai ya kama. Irin wannan. To, kana ganin in aka cakuɗa wannan aka fito da shi, ya abin zai bayar? To haka ne. Akwai abubuwan da ba zai yiwu ba. Kana sane da abun amma dakatar da shi shine kawai. Eh. To wannan shine. To akwai irinsu da yawa wallahi wanda ma abubuwan da za ka gansu a balle a gefe. Na rantse da Allah, addini kawai shine komi. Manzo Allah shi yake ma mutane saiti. Eh. Manzo Allah shi yake wa mutane saiti. Shi yasa in ba addini dabbobi ne. Kaga uba ya kwanta da uwa, uwar ta kwanta da ɗanta. Ba wai ba su sani ba fa, ba in ya shigo mana irin wannan gurin ba, ba saboda addini ne ake ganin, ai saboda addinin musulunci ne ya mana saiti. Amma yadda wasu ke rayuwa, yadda ka Turawa yadda suke rayuwa, yadda ka san dabbobi haka suke. To wannan rayuwar ne suke son su cuso mana. Ɗa zai nemi uwa, ɗa zai nemi uwa, uwa za ta nema ɗa, ƙani zai nemi ya, ya za ta nemi ƙanwa, haka. Wannan a turanci ga baki ɗaya wannan duk wa'innan abu, ɗanka ƙaninka ko haka, duk yawancin turawa haka ne. Wannan rayuwan ake neman a cusa mana saboda a gurɓata. Wannan shine. Annabi Muhammad ya riga ya mana aiki. Ya mana aiki. Amma ba a iya ganewa ba ne kawai saboda jahilci. Ka tafi Port Harcourt, ka tsallaka ka bar Bino kai daga kan Bino kai daga kan Angoro ai waye suna, ka ga rayuwan da ba ka tsammani. Ka je fasiru fil ardi fanzuru. Ba magana haramun, babu. Kawai yawanci rayuwar dabbobi ne. Annabi Muhammadu ne ya tsamo ya zo ya tsaye da matakka matakka ne, kar ta je wajen wani, kar wani ya zo wajenta. Duk annabi ne ya mana wannan aikin. To wannan kuma shine ake neman a wargaza shi. Wannan shine. Wannan shine. A kuma za a wargaza. Saboda alama ne in tashi kiyama. Sai dai in Allah yadda Allah dai tsiratar da zuriyarmu albarka annabi Muhammadu. Eh, amma yadda ka ga hakan, haka abun yake gudana. Yanzu yawancin wanda kake ganin suke fitowa, 'yan boko da suke ganin suke gadara da kansu. Mata ta yarda mijinta ya fita waje ya yi zina, amma kar ya mata kishiya. Wannan za su iya yi ma ka je ka yi komai, amma a gida ba komai. Za ta ba shi ‘yanci, ta yarda ya yi duk abin da zai yi, amma kar ya mata kishiya. Wannan addini ne? To wannan duk yawanci boko ne. Duk boko ne. Kuma wasu suna yarda matar ita ma in ta ga wani wanda zai take so su haɗu. Suna yarda. Wannan jinsin abin bai wurgaje ba, shi yasa ake cewa addini yana da tsauri. Wannan akan wannan. Duk sukan da ake yi ɓoyayye ne, an ƙi fito da abin ne gaba da gaba, amma wannan shine manufa.
Saboda manufarsa ba zai cika ba in ba a wajen.
To ai haka ne. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kuɓutar albarkan sayyidina Rasulullahi. Wa kaifa takhariju ulumahum an shari'ati, ta ina ne hukuncin zai fitar ga barin shari'a? Wahiya waslatuhum ila Allah, bayan su ne masu sada su da Allah azza wa jalla fi kulli lahazatin, a kowane lahaza. Lakin al-istigrab, sai dai baƙuntarwan man la ilmama lahu, wanda ba shi da ilmami bi ahli ɗariƙati, da ahlin ɗariƙa, anna ilimin tasawufa, shi ilimin tasawuf min ilimin shari'ati, yana daga cikin ilimin shari'a ne. Komi wanda bai da ilmami ne kawai bai san haka ba, amma ilimin tasawuf min ilimin shari'ati, kaunuhu, saboda kasancewan bai sanin ba, lan ya taba har fi ilimin shari'ati, bai san ilimin shari'a ba ne, shi yasa bai san ɗariƙan shari'a ba ne. Wa qala Sharani, Imam Sharani ya faɗa fi Bahril Mawrud, A cikin Baharul Mawrud fil Mawasiqi wal Uhudi. Ukhiza alaina al-ahadu. An yi man an karɓa mana ahadi, Allah namna ahadan qaddun, ba za mu hana wani ba qaddun an ziyaratu ahadin min aqranina, karnin abokananmu ba za mu hana wani zuwa ziyararsu ba. Kaga tun can akwai wannan alkawarin. Eh, akwai. Tun can akwai. To ashe ba an hana karkaje ziyaran wani shehi ba ne ko? A, an san za ka je? An gane? Ba hana ka ziyara ba, amma kai in almajirin sufaye ne, ragamanka na hannun shehinka ne. Saboda haka za ka je wajen wani je ka, za ka je wajen wani je ka, za ka je wajen wani je ka, haka. Wata rana baban Salama ya zo gidan shehi, ya zo gaida shehi. Eh, ni Malam Tanimu, Malam Nuhu, Malam Nuhu Sa'ada. Shehi ya fito zawiya, ya natsu, ya kwanta fiye da kwancenka hakan nan a gaban shehi, yana gani shi ko daga kai baya, ni kuma na kwafa a zuciyata, ina jin haushi, ina ganin munafiki. Eh, da gani shehi, duk ma'amalar da aka yi ba wata ma'amala ko ba wani abu, neman addu'a da ya tashi shehi ya yi masa addu'a sai ya ce mu raka shi, mu raka shi. Ni Malam Sa'ada, Sa'ada Malam Tanimu, sai mu raka shi. Muka raka shi, zuciyata na ƙunƙuna, ina jin zafi saboda mutumin da ake ganin mai barna a zo na dawon. Sai na ce wa shehi, ni kuma ba na ɓoyewa, na ce wala ni ba na son shi. Sai tun tsire da dariya shehi, sai ce kai ma la rasu abin ba haka ba ne. Ya ce ba haka ba ne. To da ya tashi yana majalisi, wato kowane irin mutum akwai kujerar da aka yi shi kuma aikinsa kenan. Amma mu in mun kalli mutum duka ɗaya ko za mu ɗan wuta ne, mu ce ɗan wuta, haka haka abin yake. Amma ba haka ba ne, ba haka abin yake ba. Amma mazharinsa ya bayyana abin ƙiyayya ne. Saboda haka dole sai mu kore. Da shehi ya dinga bin bayani. To amma an yi mun bayanin, amma ni ban sassauto, na haƙura saboda sanin ɓarnan da nake gani. Sai aka ce ranar da zai mutu da la ilaha illallah ya mutu. Baban Salama. In dai ba masu faɗan ne suka, amma wannan abun na
Wannan mutawatiri ne aka ce wannan labarin mutawatiri ne.
kaji. To kaga mu ga yadda muke kallon shi, shi kuma ga yadda abin. Amma shi ya ce ba haka ba ne yadda kake zaton, ba haka ba ne malar su haka haka shi ya gaba.
Kada shi tare muke da shi amma duk na
To irin wannan. Dan wasu su suke yin saitin wasu. Eh, ake yin wasu, shi kuma shine saitinka. Eh, to da yawa na ga waɗansu wanda abokanai ne, abokananmu ne ga baki ɗaya. Wannan shi ya koya wa wannan shan giya. Amma wancan ɗin ya cika da imani, ɗayan kuma har yanzu yana ciki.
Zai cika ko ba zai cika ba, ba wanda ya sani, amma kuma shi ya koya masa. Kaga irin abun, wato shi ba zallan zunubi ne, a sa'a ne kawai. Wallahi Allah. Eh, ba zallan zunubi ne bala'in ba, a rashin sa'a ne. Rashin sa'a ne. In baka yi sa'a ba, shikenan tarwal, yanda ka zo haka za koma, yanda kuma baka zato wani sai ka ga ya tashi yanda baka tsammani, kana ganin cewa ba na Allah ba ne, sai ka kuma na Allah ne. Allah ya karɓe shi cikin wani aikin da baka sani ba. To kabar mutum da Allah. To mafiya yawa masu haɗa irin wannan tunanin ya ba da ƙarfi sufaye ne. Eh, su aikinsu ba kaman zawahiru ba ne, daga an ga ka shiga ɗaki da mata a ce to me kai ka kaza kaza kaza, kuma ba su yi laifi ba, sun yi daidai, amma wajen sufanci kuskure ne. Haka ne. Eh. Saboda haka in ka ga in mutum ya zo yana shan giya, ya sha giya, amma a zahiri malamin sufanci ba zai ce zai matawili, zai ce watakila yaƙininsa ai ba giya ba ne. Mahama yaƙini ya yi ƙarfi, to abubuwa yana canzawa da gaske, kaman kumfa ya kunu ne. Ba shi ne maganar sai na Umaru ba, lokacin da awwalu man ta'assa billaili, shine farkon wanda yake yawo cikin dare yake binciken duk gurin da akwai wani abu na illa. Yana tafiya, yana tafiya, sai gashi a cikin Madina wani ya je ya sayo giya, yana bin shi, yana bin shi, shi ma ka san bin mara gaskiya baya tafiya kai tsaye, yana waiwaye, yana zuwa, yana zuwa, hop, yana shiga wani gida sai kulle kansa. Irin ya sha ɗin nan, sai na Umar yana bin shi. Da ya zo ya ga ya kulle ƙofa, shi kuma sai ya zaga, ashe su uku ne. Sun ware za su fara shan giyansu, sai na Umar ya diro ta baya. Buɗan bakinsa, shi wanda ya so giyan ya ce, to Umaru, in ka kama mu da laifi ɗaya, ni na kama ka da laifi uku. Sai na Umaru ya ce, to me ka kama ni da shi? Ya ce Allah Maɗaukaki ya ce la tadkhulul buyuta illa an tasta'nisu, ba za ku shiga gida ba sai kun nemi izini, wasta an muku izinin kun shigo. Ya ce na kama ka da wannan. Eh, ya ce to na ji ɗaya. Ya ce kuma Allah ya ce wa atul buyuta min abwabiha wa la tatuha min zuhuriha. In za ku shiga gida ku shiga ta ƙofa, kar ku shigo ta bayan gida. Ya ce na kama ka da laifi biyu. Ya ce na ji biyu. Ya ce uku kuma Allah ya ce kar ku yi bincike, wala tajassasu. Sai ce to na ji, tun da haka ne ka kama ne, kai ma ka tuba da barin wannan dukansu. Amma ɗaya ne ya yi magana, ukun biyun ba su yi ba. Ana nan, ana nan, sai ga Sayyidina Umar sun gamu da shi, shi kaɗai yana tafiya a lungu a Madina, ya ɗauko giyansa zai sha, shi kaɗai yana ganin a hanya ma zai sha kayansa. Ya yi haka zai sha, sai ga Sayyidina Umaru a gaban shi. Sai ce Allah, in ka rufa mun asiri, to wallahi Ubangiji na daina shan giyan na har abada, saboda ban san yadda za mu ƙare da Umaru ba. Zuwan Sayyidina Umar ya ce me yake hannunka?
Sai ce masa kunu ne, giya ce, amma sai Allah ya mai da ita kunun a lokacin. Kaga yaƙini ne. To shi yasa duk wani babi sai ka bincike babin, ka gane, ka tafi akan aiki da shi tukunna ya baka abin da kake nufi. Amma in shamiki ne, rara gefe ne, to da sha wahala. Haka abubuwan suke. Allah ya kiyaye. Ba za mu hana wani ziyaran wani ba min a ƙarani na walo mashayikh asrina, daga abokananmu, daga shehanan zamaninmu, illa an alimna, sai dai mun sani, min ɗariƙil kashfi, ta hanyar kashafi, allazi la yadkhuluhu mahawan, wanda shafewa baya yiwa, mun san meye shi, sai mu hana ka zuwa wajen shi saboda zai cutar da kai. Dan akwai wani yanzu misali, da Allah, in ba ilimi ba, waye ya san amfanin ƙuda? Kaga duk ƙudan duniya baya kwana 10. Duk ƙuda a duniya baya kwana 10. Iya shekarunsu kenan. Zuwa kwana 10 ya mutu. Duk ƙuda a duniya baya kwana 10 zai mutu. Ya shekarunsa kenan takurungus. To me yake kashe shi? Kun lura? Shi fa ƙuda aikinmu yake, saboda mu ne yake mutuwa. Amma dan Allah an sani? Duk wani wari na duniya shi yake kundin bala ya dire ya sha ya mutu, ku dan ku rayu. Sai ka zo kana ce shegun ƙudan nan bayan su suke raya ka. To, in ba ilimi za a sani? To haka abin yake. Gashi aiki suke mana, amma muna tsine musu.
Majinyar mahaukaci.
Eh?
Ke kamar majinyacin mahaukaci.
To
Masu jinya suna zagi.
to haka abubuwan suke. To duk yawancin abin da baka san meye abin ba, ba wani abin da Allah ya shi shirme, wallahi babu. Duk abin da kaga Allah ya yi, wallahi akwai manufa, wallahi akwai manufa, akwai abin da ake so. Kai dai kawai aljahalu ɗalibin ne, baka san me yake ba. Saboda haka a matsar da kai, a sa ka kame, kar ka yawaita surutu sai zikirin Allah shine fitanka, shine zaman ka lafiya. Amma wannan ka soke shi, wannan ka tsine mara, wannan ka zage shi, wannan ba mutumin kirki, wannan wa ya saka? Wa ya saka? Ba wanda ya saka. Ka yi ta tsokanin wanda aikinsu ba irin naka ba ne, ba ka san ina aka wani consequence aka sa su aiki ba, ba ka san ne ba. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Kiyaye baki, yawan istighfari shine kawai zaman lafiya. Eh. Anna fatahum la yakunu, budin su baya kasance illa fi baladina wa ala aidina, sai cikin garurrukanmu da hannayenmu. Fahina izan, a wannan lokacin, namna'uhu min ziyarati gairina, ka gani ko? Za mu hana su kar su je wajen wane min al-ashiyahi, daga cikin shiyanai. Wannan ne hikiman da ake hanawa. Ka san ci karkaje, ba masharafin ka ba ne, karkaje. Akwai wali, wali ne, amma za ka shi Fitinanne ne duk wani aiki na sabon Allah. Shi kuma a nan ne kuma walitakansa kuma shehantansa. A nan garin an yi emiya na ɓarayi. Ba sakin wani mai suna emiya na ɓarayi ba. Shi ne kuma Mark Ehere shi ya kashe shi. Lokacin da aka kashe shi, kafin a kashe shi, Allah ji kan Alhaji Salihu na Kande. Idan aka zo aka ce an yi sata, sai Alhaji Salihu na Kande ya aika kira shi. Sai Alhaji Salihu na Kande ya ce masa, ha? Sarki? Ya ce, a kar kallahu. Ya ce, wasu baƙi muka yi ne, abinda mu saba gani ba ka yi mana. In yi shiru sai ce za a dawo da kayan. Wallahi tallahi da yamma za a dawo da shi. Wallahi tallahi. Kuma da sarkin Alhaji Salihu na Kande, duk bakon da ya shigo ɓarawo garin nan ya san shi. In ya zo, in an yi don son zuciya ne zai ce a ji a dawo da kayan. Haka yanda kuma ɓarawon da ya kawo kayan da kansa, in ya ce yana jin kunya ne, sai sarkin ya sa a ɗauko a kawo kayan a mai da mai kayan kayansa. Wannan duk an yi wannan a gabanmu. To, kaga su mai adda, mai adda wanda shi kuma a dalilinsa aka fara sa 'yan banga saboda mai adda ne. A dalilinsa saboda zai shi kadai zai ɗauki tayin mota guda huɗu. Shi kuma da Haruna Gwalando. Shi kuma ɓarawo ne, in ka zo kana son ka yi sata wa wani sai kira ka ya sayi satan ya baka kuɗin shi ya sata. Kuma duk bala'in a nan wajen 'yan taya ne. Duk bala'in, yawancin bala'o'in garin nan a ta wajen 'yan tayan nan ne abin yake faruwa. Abu sai ka ji shi kamar almara. Kana zuwa da iya ga da ka yi sata, ya ce ɗan ƙauye, ya ce zo nawa ne, sai ya baka kuɗin kai ka tafi abinka, shi ya saci kuɗin. To duk wayannan in aka zo aka kira sarki, to za a dawo da kayan. To ashe kowa da aikinsa. Yanzu da ba sarkin fa sai bala'in ya fashala, wajen wa za ka je? Ba wanda zai musu magana, ba a san su ba.
Shi ya samun alaƙa da su ɗin abu ne mai kyau.
Ha? To ba shi ne ma'arifan ba, ba ka ja ne? Na ce ‘yan aljanna shai. Ai waɗansu abin da sa suke son shehi kenan saboda ya ce za su shiga aljanna. Ai wannan shine da wuya ka ji wannan ya zala ya zagi Shehu Mala Ibrahim Sadi. Ya ce ai yara ne. Ai yara ne ba su san abin da suke ba ne. Ya ce ai yan aljanna ne. To mu kuma ga muna tushen, amma muna artabu saboda ba su sassauta wa iyayenmu ba. Shi ne. Abubuwa ne wani iri, yadda kake zaton abun ba haka yawancin abubuwan suke ba. Ai waɗansu da yawa, ai na sha faɗa. Da yawa 'yan izala sun shiga izala ne suna ganin addini ne, zatin Allah suke nufi. Duk wanda ya shiga saboda zatin Allah zai kai.
Amma wanda suka shiga don neman kuɗi, amma suna yi ne don neman kuɗi, ci da addini da damuwa a kai. Amma akwai wanda don zatin Allah suka shiga, suna ganin addini ba kishinsu kuma da addini ne ya sa suka shiga. Akwai wahala, akwai wahala, Allah ya kiyaye. Taqriban litariq fa ina izin za mu hana su da mu hana su ziyaratu gairina min al-ashahi. Taqriban mafi kusanci litariqin alaihim hada kaga alaihim ne la hubban liriyasati ala nasi, ba dan sun yi haka dan son shugabanci akan mutane ba. Mafiya yawan malaman izala ai suna yi riyasa suke so. Ya ne shugabanci ne suke so don su samu duniya, amma inda sun tsaya Allah suke nufi, da yawa za su yi saurin farfadowa su gane. Kaga mai shafi ba mai shafi ba, shi mai shinkafa ai tuntuni ya daɗe da ganewa suna kan kuskure. Wannan dalilin da ya haɗa ni da ɗansa Isa kenan. Saboda na karanta da shi. Eh ƙwarai. Ranan da ya haddace Alƙur'ani, ranan da aka rantsar da Obasanjo Isa, ranan kuma Babu Usman da bai rasu. Da Bala Zakiru da Sufi Abdulhamidi da matan a wannan waye ya Rasulullahi. Alhaji Musalla, mahaifinsu Alhaji Salmanu, su biyar ne kabarinsu waje ɗaya. A ranan a lokacin Isa ya haddace Alƙur'ani, uban ya turo shi da a rana, saboda yana sa ɗan ya ɗauko shinkafa da masara da gero a kansa, ba a hannu ba, a kansa ya kamun gidana saboda yi mara addu'a. Wannan abubuwa ne wanda ya tafi, ya tafi amma ya dawo, ya yi maganganu kuma a kai, kuma maganganu ne ya shiga tsakaninsu Sama'ila Idris ai. Shi ne, ai dalilin da Digital Imam shi ne Nura Khalid, ai a masallacin a kofan gidan mai shinkafa ne, ya ce bai taba ganin zuwa sallan Sama'ila Idris ba a fitar sallan asuba. Ai akan wannan aka dake Nura, ai dalilin ƙara fashalan bala'in kenan. Irin wayannan abubuwa suna nan ɗaya bayan ɗaya, kowanne yana da dalilinsa ga yadda abubuwan da yake faruwa, ga yadda abubuwan da suke faruwa. Amma alhamdulillahi muna godiya cikin abin da muke kai. Eh, muna ta dawo da duk wanda bai sani ba ya gane ga yadda fa abubuwan suke, ga yadda abubuwan suke. Wanda suka yi nisa sun tafi, Dan son zuciya, wasu sun mutu akan haka, wasu saboda dole haka Allah zai ya raba aiki. Allah ya kiyaye. Falaisa lana man'ahum, duk wanda ya zamo mun riƙe shi, fa lam na alamu anna fatahum yakunu ala aidina, mun san fatayinsa ba a hannunmu ba ne, falaisa lana man'ahum, ba za mu hana shi ba. Sai ka je ka yi duk abin da za ka yi, sai mu zuba mai ido, mu bar Allah kayansa. Eh, ya ce haka ne. Ƙala ya ce, wa kana Sayyidi Ali al-Khawas, Sayyidi Ali al-Khawas shine shehin Imamu Sharani, shi ma daidai yake da shehin Ibn Mubarak Abdulaziz Dabbagi, dukansu ba wanda ya iya rubutu, ba wani ma'ana ya yake nan zan ce musu ummiye ne, ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. E, ba sa rubutu, ba sa karatu, amma baka isa ka zo masu da wani abu ba sai sun gaje da kai a duniya.
A ilmance.
Sosai. Duk wani abu. To shi ma sai da Alil Khawas haka yake, domin shi shehin shi mun yi nisa da karatun mai nisa ya dai Allah ya kiyaye, na riƙe ku da yawa. To sai dai Alil Khawas ummi ne, la ya'rifu alkitaba wal qira'a, amma ya gajiyar da shi Sharani, almajirinsa ne, shi ne wanda ya fitar da ilimi a ɗigon ba wanda ba wanda ya iya sanin ta ina ya fito da shi. To almajirin Alil Khawas shi malami ne na jami'a, dan a Misra bayan Suyudi ba yi wani kaman Sharani ba, dan malamai ne na jami'ar Azhar. To shi kuma kusan ya riga Suyudi ma ko?
Na'am. Sun iya gani.
Suyudi ya riga shi ko?
Na'am.
Tun da shekara 910 Suyudi ya koma ga Allah. Na?
1000 da wani abu.
Shi kuma, to ka gani. To abin da ya yi, to malaminsa ne Alil Khawasi. Kuma yana cewa ma zakatil akabiru anfusahum, su in kaga akabiru sun yi taskiya na kansu, illa li qaribu tariqa ala atba'ihim, sai dai a kusantar da 'yan ɗariƙa ala atba'ihim, a kusantar da su wajen sanin Allah ne. Ana nuna maka kai ɗariƙa ne, su ba sa cewa su annabawa ne, a ba sa faɗa, sai dai za su gaya maka ɗariƙansu in ka bi kana da kaza, kana da kaza, kana da ladan kaza, za ka samu kyauta kaza. Ka ga wannan tsarkake ka ne. To wannan tsarkake kan ba dan su suke yi ba, a dan mabiyan ne su shiga dan suka samu abin nufi. Shine ya ce ma zakatul akabiru anfusahum illa li yaqribu tariqa ala atba'ihim wa talamizim la gairu. Ba yi wannan dan wani abu ba. Kama kala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya ce ana awwalu shafi'in. Ka gani? Kaga ashe akwai dalilin fada. In sun yi haka ma ko mai ceto wa awwalu mushaffa'i.